Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Wata ƙungiyar masu fafutukar neman 'yancin kai ta 'yan Najeriya mazauna Amurka mai lakabin NINAS ta jaddada aniyar gudanar da zanga-zanga a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, a yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke gabatar da jawabinsa ga al'ummar duniya a ranar Juma'an nan. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ƙungiyar Maxwell Adeleye ya aike wa jaridar The Nation ta Najeriya, ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ɗaukar nauyin wata zanga-zanga a lokacin domin yi wa tasu maƙarƙashiya. Ya yi zargin cewa gwamnati na hayar baƙaƙe 'yan Amurka domin su saje a matsayin 'yan Najeriya domin nuna cewa da nufin nuna cewa suna tare da shugaba Buhari. A nan kuma, hadimin shugaban ƙasa akan harkokin yada labarai Femi Adesina ya ce yadda Buhari ke ya karɓi bakuncin Femi Fani Kayode bayan sauya shekar da ya zuwa jam'iyyar APC mai mulki ya nuna yadda shugaban yake karrama mutane ko da kuwa suna zagin sa. Femi Adesina dai ya bayyana cewa akasarin mutanen da ke caccakar shugaba Buhari a fili kan ziyarce shi a fadarsa ta Aso Rock su ci abinci tare da shi kamar ba su suka yi ba. Adesina ya bayyana hakan ne a bayaninsa akan sauya shekar tsohon ministan sufurin jiragen sama Femi Fani Kayode, wanda ya saba yi wa shugaba Buhari da jam'iyyarsa ta APC mai mulki munanan suka a shafinsa na mako-mako inda ya saba wallafa abubuwa. A cewar Adesina, shekaru 6 da watanni da ya shafe yana aiki tare da shugaba Buhari, ya ga irin karamci da yafiyar da yake wa mutane ko da ko masu sukarsa ne, kuma abin yana ba shi mamaki. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan PDP ta buƙaci gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da ya gaggauta sauka daga kan mukaminsa saboda abin da ta kira da gazawa sakamakon yadda darajar takardar naira ke ci gaba da faɗuwa. Jam'iyyar ta ce jagorancin Emefiele a bankin a ƙarƙashin gwamnatin APC ya haifar da matuƙar koma baya dangane da fasalin kuɗin ƙasar nan, wanda ya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi da ke shafar talaka. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Kola Ologbondiyan ya ce Emefiele ya karɓi jagorancin bankin a shekarar 2014, sa'ilin da ake sayar da dalar Amurka guda akan naira 164, amma a yau darajar nairar ta yi mummunar faɗuwa inda ake sayar da dala guda akan naira 600. Ologbondiyan ya ce babban bankin ya gaza aiwatar da manufofinsa a ƙarƙashin Emefiele, inda ya mayar da hankalinsa wajen yin farfaganda da kuma aiwatar da manufofin da ke illa ga talakawa maimakon samo hanyoyin da za su sauƙaƙa musu rayuwarsu. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne ya naɗa Emefiele a matsayin gwamnan babban banki a shekarar 2014, a yayin da Buhari ya naɗa shi domin yin wa'adi na biyu bayan kammala wa'adinsa na farko na shekaru 5. Nan kuma, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sanar da cewa nan ba da jimawa ba aikin gina tashar samar da lantarki zai kankama a jiharsa, wanda zai samar da megawatt 50 ta lantarkin ta hanyar amfani da iskar gas. Zulum ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron ganawa da jama'a wanda ya taɓo illar da mayaƙan Boko Haram suka yi wa harkar samar da lantarki da kuma hanyoyin sadarwa a jihar. Gwamnan ya ce kamfanin mai na NNPC ke ɗaukan nauyin aikin wanda ake sa ran kammala shi a cikin watanni 6, a yayin da kuma bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa ma'aikatar samar da wutar lantarki umarnin gina tashar samar da megawatt 150 na hasken rana domin samar da wutar lantarki a jihar ta Borno. Zulum ya ce tuni aka sanya hannu akan kwangilar da NNPC ya bayar, kuma ana sa ran kamfanin da zai yi aikin ya fara shi nan ba da jimawa ba. Ganin irin matsalar da mazauna Borno ke fuskanta na zama cikin duhu tsawon watanni 9, abin da ya kassara rayuwar yau da kullum. Gwamnan ya ce an ware kuɗaɗe da dama wajen ganin an wadata jama'ar jihar Borno da hasken lantarki daga ɓangaren gwamnatin tarayya da kuma na jiha, wanda mayaƙan Boko Haram suka sake lalatawa bayan kammala aikin. A nan kuma, 'yan sanda sun ce sun cafke wasu mutane uku da ake zargi na da hannu a sace sama da ɗalibai 120 na wata makarantar sakandare a jihar Kaduna. Akalla 'yan bindiga 25 ne suka sace ɗaliban makarantar Bethel Baptist a watan Yulin da ya gabata. A ranar Lahadi, 20 daga cikin ɗaliban da ake tsare da su suka kuɓuta, sai dai har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da riƙe da wasu ɗaliban 20 a hannunsu. Rahotanni sun bayyana cewa sai da iyayen yaran suka biya kuɗin fansa kafin a sake su, ko da yake ba a bayyana ainihin adadin abin da suka biya ɗin ba. To nan ma kuma an kashe wani DPO ɗan sanda mai suna Kazim S. Abunde a yayin arangama tsakanin jami'an 'yan sanda da 'yan okada a yankin Ajawo na jihar Lagos. Rahotanni sun ce lamarin ya afku ne a yayin da ya jagoranci wata tawagar jami'ansa domin tarwatsa matuƙa babura masu kafa biyu da aka fi sani da 'yan okada da ke tare hanya. Jaridar Daily Post ta ce a yayin hargitsin ne jami'ansa suka watse suka bar shi domin ɓuya, lamarin da ya sa abokan rigimarsa suka cin masa. An ƙone motocin 'yan sanda guda biyu a yayin rikicin. Kafin rasuwarsa shine DPO caji office ta Ajegbode a yankin na Ajawo na jihar ta Lagos. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kama wani mutum da ake zargi kasurgumin dillalin miyagun ƙwayoyi ne mai suna Oke Eze a filin saukar jiragen saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. An kama Eze ne ɗauke da naɗi 350 na hodar Iblis wanda kudinsa ya kai naira biliyan 2 da miliyan 300. Eze mai shekaru 38 ɗan asalin karamar hukumar Oji River ta jihar Enugu ya shiga hannun jami'an hukumar ne a ranar Laraba a yayin da ake tantance fasinjoji kafin shiga jirgin saman Ethiopian Airlines zuwa birnin Addis Ababa. Miyagun ƙwayoyin waɗanda nauyinsu ya kai kilogiram 7.7 an naɗe su ne a cikin fakiti guda takwas inda ya sanya su a wurare daban-daban mabambantan wurare a cikin kayayyakin da zai yi tafiyar da su. A yayin da yake bayani, Eze wanda yake mazaunin garin Bamako ne na ƙasar Mali ya ce ya saba bi ta hanyar gaɓar ruwan da ke kan iyaka ta Seme Boda da ke garin Badagry a jihar Lagos tun a shekarar 2019. A nan kuma wani sabon bincike na yin gargaɗin cewa tilas fiye da ƙasashe 100 su rage yawan kuɗaɗen da suke kashewa na samar da kayayyakin more rayuwa, misali kiwon lafiya da ilimi, a dalilin ɗimbin bashin da annobar corona ta jibga musu. Masu bincike a Amurka na cewa annobar ta mayar da babbar matsala ta zama gagaruma. Sun bayar da misalin ƙasar Zambia, wacce a yanzu haka ke kashe rabin dukkanin kuɗaɗen shigarta wajen biyan basussuka, lamarin da zai yi illa matuƙa ga yawan kuɗaɗen da za su kashe akan kulawa da buƙatun jama'ar ƙasar. Binciken da ƙungiyar Pathfinders for Peaceful, Just and Inclusive Societies ta gudanar ya ƙara gargaɗin cewa ƙaruwar nauyin bashi zai ƙara faɗaɗa wagegen giɓin da ke tsakanin ƙasashe masu arziki da na marasa galihu. To har yanzu dai akan wannan batu na corona da muke, inda shugaban da ke kula da tsare-tsare akan kiwon lafiya na wani lardi a Afirka ta Kudu ya bayar da shawarar cewa mata su noƙe su ƙi kusantar mazajensu sai waɗanda aka yi wa allurar rigakafi. Kafafen yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa mutumin ya ce, ina ganin shawara ce mai mahimmanci a ce in ba a yi allura ba mazaje su daina kusantar matayensu. Hakan dai zai zama kariya ga ɓangarorin biyu, kamar yadda jaridar The Daily Maverick ta ruwaito Nomakhosazana Meth na cewa. Hakan kuwa na zuwa ne bayan sakin wani rahoto da ke cewa an fi yi wa mata rigakafin sama da maza. To dangane da wannan batu, shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya ce zai killace kansa tsawon kwanaki 5 bayan dawowa daga babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na Amurka. Ministan lafiyar ƙasar Marcelo Queiroga ya kamu da cutar corona, an kuma tilasta masa zama a wani otal da ke New York domin karɓar magani. Wasu ƙarin mutum 50 daga cikin tawagar da Mr. Bolsonaro ya je da ita Amurka za su killace kawunansu har zuwa ranar Lahadi mai zuwa. Sai dai tun da fari hukumar lafiyar ƙasar Brazil ta ba da shawarar shugaban da tawagarsa su killace kawunansu tsawon makonni 2.
Sai dai Mr. Bolsonaro ya ce bai yi rigakafin corona ba, amma saboda ta taɓa kama shi a yanzu jikinsa yana da kariya. Ofishin shugaban ya ce za a riƙa yi masa gwaji kowace rana, ba zai killace kansa ba har sai gwaji ya nuna ya kamu da cutar. Nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya na shirin fara yin amfani da fasahar sadarwa ta G5 a watan Janairun baɗi, a cewar ministan sadarwa da tattalin arzikin intanet Dr. Isa Ali Pantami. Ku biyo mu domin jin wannan a sashen kasuwanci. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To nan shirin namu zai dora inda ministan sadarwa da tattalin arzikin intanet Isa Ali Pantami ya ce nan da watan Janairun shekarar 2022 za a fara amfani da fasahar G5 ko kuma fasahar 5G a Najeriya, wanda hakan zai taimaka wajen sanya idanu akan masu lalata kayan gwamnati. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a birnin Maiduguri a yayin wani taron tattaunawa domin lalubo bakin zaren matsalar masu lalata turakun sadarwa da wutar lantarki. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ce ma'aikatar yada labarai da al'adu ce ta hada wannan taro, wanda kuma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum da mataimakinsa Usman Kadafur da dai sauran masu ruwa da tsaki suka halarta. Pantami ya samu wakilcin Ubale Maska ya ce kwamitin kolin tarayyar Najeriya ya amince da manhajar 5G wadda wacce kuma hakan zai iya haɓaka harkokin sadarwa a ƙasar nan. A nan kuma majalisar gudanarwar tarayyar Turai ta sanar da wani shiri na mayar da dukkanin na'urorin da ake amfani da su wajen yin cajin na'urorin latironi na hannu su kasance za su iya aiki akan dukkanin na'urorin da aka makala musu. An dai shafe shekaru 10 kenan ana ƙoƙarin samar da wannan tsari. Babban kwamishinan da ke kula da majalisar Thierry Breton ya ce sabuwar dokar ba za ta hana sabbin dabarun kere-kere ba kamar yadda wasu kamfanonin ke fargaba, idan dai na'urorin za su samar da wurin makala ta samfurin USB-C a jikin wayar hannu ko dukkanin wata na'ura ta hannu. Ya ce samar da cazar da za ta riƙa yin aiki akan dukkanin na'urorin hannu na da fa'idoji masu yawa. Ya ce wannan shawara ce da za ta kawo sauyi mai ma'ana wanda da fari za ta biya bukatun masu amfani da kayayyakin latironi, sannan hanyar ƙara faɗaɗa ƙwarewa ce ga kamfanonin da ke ƙera kaya kamar su wayoyin hannu da na kwamfuta, kuma za ta kasance ta bai ɗaya a bisa tsarin da tarayyar Turai ke buƙata. Daga ƙetare, kakakin majalisar ƙasar Tunisia ya yi kira ga 'yan ƙasar da su yi bijirewar lumana ga umarnin shugaban ƙasar Kais Saied bayan da ya sanar da shirin faɗaɗa ikonsa. Rashid Ghannouchi ya kira shelar da shugaban ya yi a ranar Laraba koma baya zuwa mulkin kama karya na mutum guda. Wannan ƙoƙari na Mr. Saied ya biyo bayan dakatar da majalisar dokokin ƙasar da ya yi a watan Yuli, kuma masu adawa da shi na tuhumarsa da aikata juyin mulki a ƙasar. Sai dai al'ummar Tunisia masu yawa na goyon bayan shugaban ƙasar bayan da suka ce 'yan siyasar ƙasar sun gaza taɓuka abin a zo a gani. A nan kuma babu wanda ya tsira bayan da wani jirgin saman da ke ɗauke da mutane 28 ya yi hadari a gabashin Rasha a ranar Talata, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Rasha ya ambato jami'an ceto na cewa. Jirgin saman mai suna Antonov 26 Na kan hanyarsa ne daga babban birnin yankin Petropavlovsk-Kamchatsky zuwa Palana, wani ƙauye a arewacin tsibirin Kamchatka, lokacin da aka daina jin ɗuriyarsa, in ji ma'aikatar ba da agajin gaggawa ta ƙasar Rasha. Kamfanin dillancin labaran Rasha na Interfax ya ruwaito cewa ana tunanin jirgin ya faɗi ne cikin wani dutse a lokacin da yake shirin sauka a cikin wani yanayi na rashin kyawun gani. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar Rasha ta tabbatar da cewa an gano inda jirgin ya faɗi bayan da ma'aikatar agajin gaggawa ta aiki da jirgi mai saukar angulu tare da tura tawagogi a ƙasa domin neman sa. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ɗan ƙwallon Manchester United Cristiano Ronaldo ya karɓe mataki na ɗaya daga hannun Lionel Messi a matsayin wanda ke kan gaba a samun kuɗi a harkar tamaula a duniya, a cewar jaridar Forbes mai ƙididdige kuɗaɗe da hada-hada a kasuwancin ƙwallon ƙafa. Ronaldo mai shekaru 36 ya koma Manchester United ne a karo na biyu a bana daga Juventus cikin watan Agusta, bayan shekaru 12 da barin Old Trafford. Shi kuwa kyaftin ɗin Argentina Lionel Messi ya bar Barcelona a bana inda ya yi shekaru 21, yanzu yana Paris Saint-Germain. Ɗan wasan Portugal ɗin zai samu dala miliyan 125 a wannan shekarar, a yayin da dala miliyan 70 za ta shigo masa daga ƙungiyar Manchester United, sai kuma dala miliyan 55 za su shigo daga harkokin tallace-tallace. Messi ya dawo matsayi na biyu ne bayan abin da zai samu a wannan shekarar zai kai dala miliyan 110, inda dala miliyan 75 za ta riƙa shigo masa daga PSG. Neymar zai riƙa samun dala miliyan 95, Kylian Mbappe zai riƙa samun dala miliyan 43, waɗanda suke na uku da na huɗu, sai Mohamed Salah da zai riƙa samun miliyan 41 a wannan shekara. A nan kuma watakila Liverpool ta yi ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan West Ham Jarrod Bowen a kakar baɗi, a cewar jaridar Liverpool Echo. Haka kuma mai yiwuwa ne Borussia Dortmund ta yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan Juventus Federico Chiesa domin maye gurbin Erling Braut Haaland ko da zai bar ƙungiyar a kakar baɗi, a cewar jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya. Liverpool ta bi sahun masu son zawarcin Erling Braut Haaland bayan da babban jami'in ƙungiyar Borussia Dortmund Hans-Joachim Watzke ya ce zai yi wuya ɗan ƙwallon ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar a kakar baɗi, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Ɗan wasan Real Madrid Marco Asensio yana cikin jerin 'yan wasan da Liverpool ke son ɗauka, in ji jaridar Fichajes. Sai kuma nan ɗan ƙwallon Chelsea Antonio Rudiger ba zai yi gaggawar saka hannu akan kwantiragin ci gaba da wasa a ƙungiyar ba, bayan da zai buƙaci a yi masa ƙarin albashi da zai sa ya ci gaba da taka leda a Stamford Bridge, in ji jaridar 90 Minutes. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.